Wannan shine lokaci na farko da aka hango Donald Trump ya tara malaman Kiristoci, watan fasto fasto kenan, inda ya tara su da bala'in yawa, suka tare suna ta masa addu'a a kansa don neman nasara a wannan yaƙe-yaƙe da yake ciki. Watan abubuwa sun yi masa yawa a wannan lokacin, wanda wasu suke zargi ma akan yaƙe-yaƙen da yake ciki tsakanin shi da shi da ƙasan Iran ne. Ga kuma China, ga Russia, ga North Korea suna ta yunkurin shiga cikin wannan yaƙi. Suke tunani cewa fa ga ƙasashen Turawa 'yan uwansa wasu suna juya masa baya, gashi a cikin ƙasansa ma wasu sun ki ba su haɗin kai, especially wasu gwamnoni da wasu sanatoci a ƙasansa da sojojin cikin ƙasansa. Wasu daga ciki sun ki ba su haɗin kai, ana ta zagin sa, ana nuna masa cewa wannan yaƙi na ƙasan Isra'ila ne, babu abin da ya shafi America. Me yasa ko da shi yake yunkurin shiga mawa ƙasan Isra'ila yaƙi, wanda kuma ita ke takalo yaƙi, kuma ake ɗiban dukiyan ƙasar America da sojojin ƙasar America ana zuwa ana asaran su akan ƙasan Isra'ila? Wannan lokacin ake tunani cewa kamar wa'annan matsin namba da ya samu ne yasa yake buƙatan addu'a, ya kira malaman Kiristoci domin su yi masa addu'a don samun nasara akan wannan yaƙe-yaƙen. To amma kuma ta wani gefe kuma ana nan ana ta dragging ɗin Donald Trump a social media, ana cewa me yasa ba zai ɗauki ɗansa ya tura sa cikin filin yaƙi ba, shi ma ya je front line domin shi ma a fafata wannan yaƙi da shi. Gashi nan kala kala messages, kala kala posting, kala kala tagging, kala kala a Twitter, ana ta dragging ɗin shi, ɗan shi shi ma ya je, shi ma ɗin ya je ya shiga cikin filin daga don shi ma a fafata da shi, shi ma ya ma ƙasar America a hidima, kamar yadda Donald Trump ke ɗiban sojojin ƙasar America, 'ya'yan wasu, yake tura su filin yaƙi ba tare da izinin iyayensu ba, ba tare da son ra'ayinsu ba ake tura su, kuma ana kashe su, kuma ana asarar dukiyar ƙasar America. To amma ta wani gefe kuma mutane na cewa hare-haren ƙasar Iran da yake gani ne dalilin da yasa ke ya tsorata, yake neman addu'o'i ga malaman Kiristoci don su yi masa addu'a. Wannan dai shine karo na farko, ba a taɓa hango Donald Trump ana masa addu'a ba sai wannan karan na farko. Watan ana ganin cewa wahala da ya ji da tsoro da ya ji shi yasa ya fara koma ga ubangijinsa domin neman nasara ga ubangijinsa. Ku sa mana ra'ayinku a comment section. An fito ana taimawa ƙasan Isra'ila da ƙasar America dariya a social media, especially a Twitter kenan, wanda ake kiransa da X kenan a yanzu, inda suka fito ana ta tsokanarsa, ana dragging ɗinsu, ana musu dariya. Iran ta yi musu wayo, sun je sun yi asarar maƙudan miliyoyin kuɗaɗe na daloli. Aka fito ana ta yi musu dariya, inda suke kirarin cewa wai sun lalata wani sansanin sojojin ƙasan Iran, wata kai inda suka lalata wasu jiragen sama, wani wuri kamar airport da sojojin ƙasar Iran suka zana shi yayi kamar jirgin gaskiya, da su F-35 da sauransu, jiragen sama masu tsada wanda Iran ta zana su ta fasa a sararin samaniya, take nuna ma duniya cewa kamar wannan jiragen ta ne. Kuma ta yi tarko ne ma ƙasar America da ƙasar Isra'ila don su ga wannan wurin su ɗauka cewa jiragen sama ne na gaskiya ko sansanin sojojin ta ne, wani ɗan ƙaramin airport ɗinta ne wanda ta bashi a nan gurin ta tara jiragen saman ta a wannan wurin. Ashe zane ne kawai wanda aka tsaya aka kike shi aka zana shi, wanda ko dala 100,000 bai kai ba aka zana wannan abun, wanda ƙasan Isra'ila take ta amfani da bama bai masu mugun tsada, ta tsaya ta lalata kanajinta, ta yi komai, ta yi wasting, ta je ta harba wannan bama bama a wurin. Ashe zane ne kawai, ba abin gaskiya ba ne. Zanawa aka yi a ƙasa yayi kaman jirgin gaske, yayi kaman airport ɗin gaske, wanda kai idan kana sararin samaniya, kana cikin jirgi, zaka ɗauka wannan abin na gaskiya ne. Isra'ila take ta harba ta tana ta babatu a social media cewa ai ta bambame wani babban tashan jirgin saman ƙasan Iran, wani makaman ƙasan Iran da jiragen saman ta duk ta bambame su yau kaza kaza. Ashe zane ne ba na gaskiya ba ne, kamar yadda kuke ganin zanen gashi a nan gurin. Wannan yasa ake taimakawa ƙasan Isra'ila dariya, ake cewa idan suka biye ma Iran sun dinga yin asaran makaman su kenan, wanda ita Iran tana amfani da makamai masu arasu ko suna amfani da makamai masu tsada, wanda nan gaba kaɗan za su zo suna neman makaman da su yi amfani, kuma tattalin arzikin ƙasan su na ƙasa sakamakon makamai masu tsada suke amfani da shi, wanda makamai masu araha wanda take ƙirƙira a ƙasanta da technology ta, su kuma suna amfani da masu tsada. Wannan ya jawo ra'ayin mutane da yawa wanda ake cece kuce a social media cewa ai ƙasan Isra'ila ta san cewa ba na gaskiya ba ne, kawai dai ta kai hari ne don ta lalata wurin, tarko ta ma ƙasan Iran don Iran ta faɗa ainihin, don Iran ta fito ta ayyana ainihin inda military base ɗinta yake don ta ƙara kai masa hari. Wanda kuma suna gani cewa a'a, wayo ne aka ma ƙasan Isra'ila sakamakon cewa ba su da basira, ba su da technology da za su gane cewa wannan wajen fa ba fa na gaskiya ba ne, zane ne. To menene ku ra'ayinku? A mana ra'ayinku a comment section. Wayo ƙasan Iran ta ma ƙasan Isra'ila, koko Isra'ila ita ke take neman ma Iran wayo don Iran ta fallasa inda ainihin jiragen ta suke don ta je ta kai musu hari? Lalle kam shi kan wannan sojan ya ga ta kansa. Wata kan idan ka ji ana maganar freedom of speech, To akan Afirka ake yi, ba akan Turawa ba. Turawa ko da ya faɗo ta kansu ba sa bari wannan abin ya kasance. Su ma suna amfani da ƙarfin mulki da power su ma don su hana wannan abin. Ba Afirka bane kawai. Wani lokacin ma idan sun tashi zaluntan ƙasar Afirka ko sun tashi cimma wani ajandarsa akan ƙasar Afirka, a lokacin suke fitowa su ce ma Afirka cewa suna hana freedom of speech da sauran wasu abubuwa. Su suka kirkira abin kuma su ke hana shi. Inda wannan sojan da ya ga ta kansa, wannan wani tsohon sojan ruwan ƙasar Amerika ne, inda ya fito a majalisar dokokin ƙasar Amerika yake gaya musu cewa, directly yake fuskantar sa, yake gaya musu cewa fa babu wani wanda yake bukata a yakin nan da ƙasar Iran. Gabaki ɗaya ba 'yan sojojin ƙasar Amerika da sauran jama'a ba sa buƙatar su shiga mawa ƙasar Isra'ila faɗa. Amerika ne take cusa kanta ta je ta yi mawa ta shiga ma ƙasar Isra'ila faɗa, a yi asaran sojoji da dukiyan ƙasar Amerika. Me yasa Isra'ila take cuso, take zuwa ta tsakalo rigima, sannan ta ɓoye a bayan ƙasar Amerika, Amerika ta yi ta kare mata? Kuma wanda Amerika ke amfani da makamanta, Amerika ke zuwa ta yi ta ci bashi don ta dinga zuba kuɗi a cikin wannan yaƙe-yaƙen. To don haka ba sa buƙatan wannan yaƙin, Isra'ila su je ta yi yaƙin ta da kanta. A inda aka ba ma jami'an 'yan sanda umarni cewa su kama wannan sojan su fita da shi da ƙarfi da yaji. Wurin kokowan fitar da wannan sojan, har sai da suka karya masa hannu, a inda ya makala hannunsa a bakin ƙofa, suka fincike shi da ƙarfi, hannunsa ya karye. Wannan inda a ce a Afirka ne aka yi wannan abin, da kun ga wasu Turawa sun fito suna magana a kai. Amma da yake su suka yi kuma a ƙasansu ne, kun ji an koma an yi shiru. Ma'ana kenan su ma ɗin ƙasansu babu freedom of speech. A inda freedom of speech ya aiki, sai idan za a zalunta ƙasar Afirka kafin wannan yake aiki. Wannan da ya jawo cece kuce ra'ayin mutane da yawa a shafukan sada zumunta cewa wannan abu da suka yi bai daidai ba. Kuma har a cikin gwamnatin ƙasar Amerika ya jawo cece kuce da yawa, inda wasu suka rabu kashi daban, sai cewa ba ƙasar Amerika babu dalilin da za ta shiga mawa ƙasar Isra'ila yaƙin nan, saboda Isra'ila take kai wannan yaƙe-yaƙen, ita take ci gaba da wannan yaƙe-yaƙen. Inda ma ƙasar Amerika ta fito ta ta cewa fa ba su suka kashe Ayatollah Ali ba, ƙasan Isra'ila ne ta kashe shi, ba su bane. Suka riga suka barranta kansu akan wannan, suka ce ba su bane. Inda kuma ƙasan Isra'ila ta fito ta ƙara jaddada cewa ko a yau ƙasan Iran ta ƙara ɗaura wani shugaba makamancin irin Ayatollah Ali Khamenei, shi ma ɗin sai ta ƙara sheƙe shi, in dai zai ɗaura ra'ayinsa da ayyukansa da bukatunsa irin yanda ƙasan Iran take yi a wannan lokacin, to tabbas shi ma ɗin sai ta kashe shi. Wannan shine martan da ƙasan Isra'ila ta ƙara badawa. Ita kuma ƙasar Amerika ta barar da kanta, ce ba ita ta ayyuta wannan kisan ba, ƙasan Isra'ila ne, aikin ƙasan Isra'ila ne. To amma ku, me ra'ayinku? Ku sa mana ra'ayinku a comment.
Tallafin makamai, tallafin kuɗaɗe da tallafin agajin da yake aiko mana duk ya daina, ya mai da hankalinsa gaba ɗaya kan taimakon Isra'ila, yayin da ƙasar Rasha ke ta mambare mu. Jama'a duniya, kawo mana ɗauki, a kawo mana ɗauki. Wannan bayani ne na Vladimir Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, yayin da shugabannin Amurka suka mai da hankalinsu kan dodon da suka tsokalo tsuliyarsa a jamhuriyar Musulunci.